Ok, assalamu alaikum. Barkanmu da dawowa a cikin Kebbi Digital Politics Briefing Series. Kamar yadda na yi muna bayani cewa wannan idea ɗin ya faro asali ne daga wasu some daga cikin of our life stories haka. Hakan ne muka fara ci gaba, muka ɗan fara wasu ɗan some researches, mu bincika mu gani yiwuwar abun. Hakan ne ya bani damar sai muka binciki akwai wasu friends ɗina da suke a Birnin Kebbi, sai na fara contacting ɗin ɗaya daga cikinsu, ana ce mai Jibril. Wato shi Jibril mun yi karatun Ɗan Fodiyo a tare da shi, kuma duba dai ba field guda muka karanta ba, amma dai mun zauna tare kusan in ce ma gida guda lokacin da muna yin karatu, kuma ma ba shekara ɗaya muka ƙare ba. So mun zauna dai gida guda, kuma karatu da muka yi lokacin za mu fita mu yo karatu, duk dai abin da muke yi tare muke yi. Shi ya sa duk wani abu da ya taso zan ɗan bincike su haka su ɗan bani shawarwari, saboda abokanaina ne, muna tare da su kuma a ko da wani lokaci. Sai na bincike shi, sai na mai bayani, ya ce mini gaskiya Isa, wannan shawara taka babbar shawara ce, kuma abu ne wanda za a samu ci gaba sosai idan aka yi shi. Sai na ce mai eh, gaskiya ni ma na hango haka ɗin. Sai ya ce min to abin da za a yi shi ne bari mu binciki, in yi contacting ɗin wasu daga ciki. So ta yadda ma muka so mu fito ma project ɗin, mun so mu yi shi kamar mu samu wani wanda zai yi sponsoring ɗin. To shi Jibril shi ya ce to bari mu yi contacting ɗin wasu daga cikin friends ɗin shi da dai sauransu. So akwai Rilwanu, akwai Nazir, akwai irin su M Dikko, wa'yanda bayan ya yi contacting ɗinsu sai muka haɗa meeting ɗin da za mu zauna physically saboda mu yi bayani akan abin da wannan project yake ciki. Da muka zauna tare da su muka yi bayani komai da komai, suka fahimta, suka ce kai, gaskiya wannan idea tana da kyau, amma dai shawarar da annan shi ne me zai hana mu yi shi a matsayin independent. Independent in the sense that ba wani mutum ne yake sponsoring ɗin shi ba, mu ne matasa mu muka haɗu za mu fito da wannan abun. Ina ganin kamar in za a ce misali ba wanda yake supporting ɗin shi, kamar non-governmental organization ne, ina ganin zai fi ba da ma'ana, zai fi kuma ma'anar yin abun za ta ɗan fitowa. So haka dai muka zauna muka yi shawarwari, tun daga nan sai muka ɗan samu damar muka ɗan naɗa ‘yan caretakers committee haka wanda za su gudanar da wasu abubuwa. So daga cikinsu muka sa shi Jibril a matsayin president na chairman na organization ɗin. Sai kuma irin su PRO Rilwanu, sai kuma sakatare, no, Rilwanu shi ne sakatare, sai Nazir shi ne ainihin PRO, sannan ni ne ainihin technical na IT staff wanda ke kula da anything ɓangaren technology implementations da dai sauran abubuwa haka. So hakan ne muka tsaida wannan meeting ɗin, sai muka yi postponing ɗin ga meeting. Insha Allahu in the next series za mu ji bayani game da yadda muka tsara gudanar da al'amuran da za mu yi domin mu ci gaba da wannan NGO ɗin insha Allahu. Na gode.